رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين، ليته في كل حين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka 'yan uwa masu sauraronmu daga kallonmu da ko'ina a wannan makaranta mai albarka, makarantar Ramadan, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A karatunmu da ya gabata a wannan makaranta, muna cikin littafin da yake mana bayani akan almajalisar Ramadaniyya, wanda karatun da ya gabata mun tsaya a majalisi na 12, wanda yau insha Allahu ta'ala za mu tashi majalisi na 13. Majalisi na 13 zai mana magana akan adabu tilawatul Qur'an, ladabban karatun Alkur'ani. Malam ya raba mana ladabban karatun Alkur'ani gida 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 gida. Mun yi ladabin karatun Alkur'ani ajin farko, mun yi aji na biyu, mun yi aji na uku. Yau za mu tashi ladabin karatun Alkur'ani aji na huɗu, inda malam ya ci gaba da cewa famin adabi tilawatul Qur'an, yana daga cikin ladabban karatun Alkur'ani shine an so mutum zai karanta Alkur'ani ya dinga jan madda kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ainihin wato saukar da ita. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in zai karatun Alkur'ani yana ainihin wato jan madda kamar yadda hadisi ya tabbata daga cikin Bukhari. Misali, mutum zai ce bismillahir rahmanir rahim, ma'ana kar ya ce Bismillahir rahmanir rahim ba tare da yana jan wannan maddar ba kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Kowace madda a jata yadda ya kamata a jata ta, sannan kuma a bata haƙƙinta. Sannan yana daga cikin ladabban karatun Alƙur'ani shine an so mutum ya kyautata sautinsa wajen karatun Alƙur'ani. Ma'ana mutum ya karanta Alƙur'ani da murya mai kyau da kuma sauti mai daɗi. Amma kuma an hana mutum ya dinga yin wani abu kamar gwalangwaso haka wajen karatun Alƙur'ani din. A ya karanta da sauti mai daɗi kuma ya rera rerawa mai kyau wadda ta dace da shari'a. Kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Albara, Allah ya kare da gare shi, yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta wattini wa zaitun, wattini wa zaitun a sallar isha'i. Ya ce wa ma sami'tu ahadan ahsana sautan minhu aw qira'a. Ya ce ban taɓa jin wani mutum ɗaya wanda yake da kyakkyawa ko yake da daɗaɗɗen sauti a wajen karatun Alƙur'ani kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantawa da sauti mai daɗi, haka yake rera wattini a cikin sallar isha'i, kamar yadda ainihin wato Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisin. Haka yana daga cikin abin da ake so shine a dinga, yana daga cikin abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rera murya a wajen karatun Alƙur'ani ko furta Ƙur'ani da sauti mai kyau, shine hadisin da Imam Bukhari da sunan suka fitar da shi, wanda malamai sun yi bayanin hadisan da dama. Hadisin da yake nuna cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala bai taɓa jin wani abu mai kyau ba kamar yadda yake jin karatun Alƙur'ani daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana rera karatu karatu sosai kuma rerawa ingantacciya. Shi yasa ana so Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya ji Alƙur'ani daga bayinsa da kyakkyawan sauti kuma da kyakkyawan rerawa ba tare da yin karatu haka mara kyau ba. Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, yana cewa ana so mai karatun Alƙur'ani ya kyautata muryarsa a wajen karatu kuma ya karanta shi cikin nutsuwa, kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Yake cewa laysa minna man lam yataghanni bil Qur'an, cewa baya daga cikin mu wanda baya rera karatun Alqur'ani, ma'ana wanda baya yin karatun Qur'ani karatu mai daɗi da kuma sauti mai daɗi, kamar yadda Imam Abu Dawud ya fitar da wannan hadisin, Imam Al-Albani ya inganta shi. Haka a wani hadisi wanda Imam Abu Dawud ya fitar da shi dai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa zayyinu aswatakum bil Qur'an, ku ƙawata muryoyinku da karatun Alqur'ani, ma'ana ku tsaya ku fitar da sauti mai daɗi, ku rera karatu rerawa ingantacciya, ya zama sautin ku sauti ne mai daɗi a wajen karatun Alqur'ani, yadda duk wanda ya ji wannan karatun zai samu nutsuwa a cikin zuciyarsa sakamakon wannan karatun, wannan muryar da ya ji. Amma kar ya zama mutum kawai yana karanta Alqur'ani yanda ya ga dama, bara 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 haka, babu daɗi murya, babu daɗin sauti, babu daɗin karatu, wanda wani in ya ji ma sai ɗauka wani ba rerawa yake, magana yake. Yasa wasu malamai suke cewa baya halatta karanta Qur'ani ba ta hanyar rerawa ba. Ma'ana ka ce misali alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki, a'a, ka tsaya ka rera shi sosai yanda wani in ya ji zai ji daɗin wannan, kuma zai tsaya ya kula da abin da kake karantawa, sannan zai ji kuma imani yana shiga cikin zuciyarsa sakamakon wannan karatun Alqur'ani, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya ji kyakkyawan muryar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam wajen karatun Alqur'ani. Shi yasa Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya kawo a cikin Fada'il Qur'an, yake cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ji karatun Abu Musa al-Ash'ari, mana ya ji yana rera karatu mai daɗi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa da Abu Musa al-Ash'ari, ina ma ka ganni a lokacin da kake rera karatu jiya da daddare, ina ma a ce ka gani. Yace laqad utita mizmara min mazamir ahli Dawud, haƙiƙa an baka daɗin murya irin daɗin muryar Annabi Dauda alaihi salatu wasalam, wanda wasu malamai suna cewa Annabi Dauda yana karanta Attaura da yana karanta Zabura da karatu mai daɗi a cikin 'yan lokuta kaɗan. Yace to kai ma sautin ka sauti ne mai daɗi, sauti ne mai shiga jiki, ina ma ka ga yadda nake a lokacin da naji da nake sauraron karatun Alƙur'anin ka je da daddare. Kun ga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaba wa Abu Musa al-Ash'ari saboda irin yadda yake rera karatu, irin yadda yake fitar da sauti mai daɗi, irin yadda yake ba wa kowane harafi haƙƙinsa a wajen karatu. Shi yasa a ruwayar kuma Abu Ya'la, wadda take ƙari ce akan ma'ana Abu Ya'la ƙari ce akan waccan ruwayar, sai Abu Dawud, Abu Musa al-Ash'ari yake cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ama anni law alimtu bi makanik la habbartuhu laka tahbira. Yace wallahi ni ai da na san kana nan kana saurare na, wallahi da na kyautata sauti na kyautatawa, ba wai dan riya ba, ba wai dan yayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji ya san ya iya ba, a'a, saboda abin ya ƙara shiga cikin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama yayi karatu kamar yanda ya ji daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Malamai suke cewa to wannan yana nuna kenan ashe babu laifi mutum ya zo gurin karatu ya dinga fitar da murya mai daɗi, kuma ya dinga rera murya mai daɗi a wajen wannan karatu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaba Abu Musa al-Ash'ari, kuma kamar yadda Abu Musa al-Ash'ari ya faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da manzon Allah ya yi wa Abu Musa al-Ash'ari inkari ba akan cewar zai rera rerawa mai daɗi ko rerawa mai shiga jiki. Wannan kuma baya nuna mutum ya bi wani tsari wanda ya kauce tsarin shari'a, ya zama kuma wajen rerawar ma ya dinga shigar da wasanni ko ya dinga ɗorawa kansa wani nauyi wanda ba haka ake so ba. A'a, ya rerawa ingantacciya wadda ta dace da shari'a, wadda ba za ta zama kuma wasa ba da yin abin da bai kamata ba, kamar yadda malamai suka yi bayani. Wannan duk yana daga cikin ladabban karatun Alkur'ani, shine in mutum zai karanta Alkur'ani ya tsaya ya karanta Alkur'ani sosai, kuma ya rera Alkur'ani har a ji bambancin Qur'ani da abin da yake ba Qur'ani ba. Har wasu ma malaman suna ganin babu wani abu da ya fi cancanta a rera shi da sauti mai kyau kamar Alkur'ani. Har ma suna ganin rera wani abu ba Alkur'ani ba irin Alkur'ani, wasu suna ganin bai kamata ba. Ya kamata duk abin da za ka karanta ya zama sautin Qur'ani wajen rerawa ya sha bamban da sautin wasu karatuka da kake wanda ba Qur'ani ba, inda mai ji da ya ji ya san cewa wannan Qur'ani kake karantawa, wancan kuma ba Qur'ani ba ne. Yana daga cikin ladabban karatun Alkur'ani shine albuka inda tilawatihi wa sima'ihi, shine kuka yayin karatun Alkur'ani da kuma lokacin jin karatun Alkur'ani din. Ma'ana yana da kyau kullum wanda yake karatun Alkur'ani ya dinga tadabburi, ya dinga kula da abin da yake karantawa.
Ba wani abu yake kawo kuka a wajen karatun Alkur'ani ba, ko dai fahimtar ma'anar abin da mutum yake karantawa, ko kuma sautin shi da yake fita daga gare shi din wajen karatu, ko kuma kawo girman ma'ana zancen wanda yake karantawa a cikin zuciyarsa. To wanda sai ga mutum ya fashe da kuka. Yana daga cikin ladabi mutum ya zubar da hawaye a lokacin da yake karatun Alkur'ani. Kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare yadda a gare shi. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni iqra alayya, ya kai Abdullahi dan Mas'ud, karanta mun Qur'ani, karanta mun na ji. Qultu ya Rasulullah, sai nace ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aqra'u alayka alquran wa alayka unzil, ya manzon Allah zan karanta maka alqur'ani bayan kai ne wanda aka sauka da alqur'ani? Qala na'am, ya ce eh, duk da haka na san cewa ne aka sauka da alqur'ani, amma ina so in ji alqur'ani daga wani na, kamar yadda wata ruwaya ta zo. Yace eh, duk da haka na sani, amma karanta. Yace fa qara'atu suratan nisa, haka na rero na fara karanta masa suratul nisa, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Yace hatta ataitu ala hadhihi al-aya, har sai da na zo kan wannan ayar, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahid. Yace har sai da na zo ga wannan ayar, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Yace sai da na zo kan wannan ayar, qala hasbuka al'an, sai manzo Allah ce ya ishe ka, ya ishe ka, dakata nan, dakata nan. Faltafatu ilaihi fa idza aynahu tadrifan. Allahu akbar. Yace lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya isa, tsayanan tsayanan, sai na juya na kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na ga idanuwan manzon Allah suna zubar da hawaye, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji zancen Allah daga gurin ɗaya daga cikin sahabbansa, ya ji ayoyin Allah kuma ya san ma'anonin da waɗannan ayoyin suke ɗauke da shi. Sakamakon jin wannan karatun sai manzon Allah ya zubar da hawaye. Ashe babu laifi idan mutum ya ji karatun Alkur'ani ya zubar da hawaye. Wannan sunna ce daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan hadisin yana kunshe da abubuwa da dama. Abu na farko, za mu ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so jin Qur'ani daga waninsa. Ashe babu laifi mutum ya dinga sauraron Alkur'ani daga wani, ko ya dinga sauraron kasa-kasan Qur'ani, ko in yana da yaro yadda ya iya karatu ya zaunar da yaron ya ce karanta mun sura kaza, ko in yana dan uwan da ya iya karatu ya zaunar da shi ya ce karanta mun sura kaza, haka dai, ko kuma ya dinga sauraron karatu a cikin sallah ko makamancin wannan, duk wannan babu laifi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi aka sauko da Alqur'ani, shi ya zo da Alqur'ani, amma ya nemi Abdullahi dan Mas'ud ya karanta masa Qur'ani. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud sai ya mamaki, sai ce zan karanta ma Alqur'ani bayan kai aka sauko da Alqur'ani? Sai manzon Allah yake cewa ina so in ji Qur'ani daga wani na. Sai karanta masa suratul nisa, manzon Allah ya zubar da hawaye. Sannan abu na biyu, wannan ya nuna kenan ashe babu laifi idan wani ya nema ka karanta masa Alqur'ani, babu laifi ka karanta masa, kuma ka karanta masa karatu ingantacce. Karkaki karanta masa da zaka yi bariya bace, dan kar ka yi tunanin cewa to in na karanta zai kamar na yi. A'a, ka rera, ka yi karatu, karatu mai kyau, wannan babu laifi. Sannan kuma kai mai sauraro kuma babu laifi in ka saurara ka zubar da hawaye, wannan sunna ce daga cikin sunnonin manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan babu laifi idan ya karanta maka waɗansu ayoyi da ka ji kana da buƙatar su, ka ce da shi hasbuk hasbuk, ma'ana ya isa ya isa. Kaga kenan ashe idan mutum ya gama karatun Qur'ani, in ma za a faɗi wani abu shine a ce hasbuk, ba a ce sadaqallahu alazim ba, domin bai ta tabbata a sunna ba, kamar yadda karatunmu na baya ya gabata. To wannan dai sunna ne idan mutum ya ji Qur'ani ya zubar da hawaye kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai malai ya ce amma abin da wasu ke aikatawa a wannan zamanin, kaji ana ihu ko ana ƙara dan an ji Qur'ani ko makamancin waɗansu abubuwa, wannan duk bai tabbata ba. Abin da ya tabbata shine mutum ya yi kuka cikin nutsuwa sakamakon jin karatun ainihin wato Alƙur'ani, wanda shine abin da ya fi dacewa. To abin mamaki za ga wasu da yawa daga cikin waɗansu, musamman a sallar tarawih ko sallar asham, za ka ga za a yi kwana 10 ana karatun Alƙur'ani, amma ba za ka taɓa ganin shi ya zubar da hawaye ba, amma kuma sai ga yana kuka an ana addu'a. Tare da cewa kuma abin da ya fi kamata, inda ya fi kamata a yi kuka ɗin shi ta ce shine Ƙur'anin, shi ya fi dacewa, ya fi cancanta an zubar da hawaye. Duk da ita ma addu'a babu laifi, amma ya fi dacewa a zubar da hawaye a cikin wajen jin karatun Alƙur'ani, wajen ma'ana wajen Jin zancen Allah subhanahu wataala a nan ne ya fi dacewa a zubar da hawaye, ba wajen rero addu'a ko makamancinsu ba, domin sai ya zama akwai wani abu. Domin Allah subhanahu wataala ya sifanta alqur'ani da cewa Allahu nazzala ahsana alhadith kitaba mutashabihan thaniya taqsha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Wannan ayat tana nuna mana ashe bayan Allah jin Qur'ani ne yake sa musu taushin zuciya, yake sa jikinsu ya raurawa, yake sawa su tuna Allah, yake sawa su ji tsoron Allah har su zubar da hawaye. Ba abin da yake sabanin Qur'ani ba. Abin da yafi dacewa yafi cancanta shine a zubar da hawaye wajen jin Qur'ani, shi yafi dacewa yafi cancanta, ba a zubar da hawaye wajen jin addu'a kuma a bar Alqur'ani ba. Dan Alqur'ani ne ya kamata a tsaya a saurare shi, a ji abin da ya kunsa, a fahimce shi, sannan a zubar da hawaye yayin jinsa. Kamar yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake yi. Wani lokaci in manzon Allah yana karatun Alqur'ani sai ka ji kamar zuciyar manzon Allah tana tafarfasa, kamar yadda in aka ɗora tukunya aka zuba ruwa aka ɗora ta akan wuta, wannan tukunyar take zabalbala take tafarfasa, to haka zaka ji zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana yi a lokacin da yake karatun Alqur'ani. Wannan ya nuna kenan wajen karatun Alqur'ani ne ake so ainihin wato ya zama mutum zai dinga raurawa, zai ji tsoro, hankalinsa zai tashi, zai kuma zubar da hawaye, kuma zai dinga sauran Qur'ani cikin nutsuwa, sabanin abin da yake ba Qur'ani bai, kamar yadda malamai suka bayani. To duk wani yana daga cikin ladubba na karatun Alqur'ani shine zubar da hawaye yayin jin Qur'ani din ko yayin karatun Alqur'ani. Wannan shine ƙarshen majalisi na 13. Majalisi na 14 malam ma da zai ci gaba da yi mana bayanin dai ladubban karatun Alqur'ani din. Malam ya ce yana daga cikin adabu tilawatul Qur'an, ladubban karatun Alqur'ani shine istihbabul jahr bihi. An so mutum ya bayyanar da karatun Alqur'ani, amma idan lam yatarattab alaihi mafsada, amma idan babu wata barna da za ta biyo baya. Ma'ana abin da aka fi so ga Alqur'ani shine a ɗaga murya, a rera shi kowa ya ji, amma idan babu wata barna ko wata matsala da za ta biyo baya, to an so a nan mutum ya rera shi. Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala yana faɗa a cikin littafinsa Al-Adhkar, yana cewa ja'at atharun bi fadilati rafa'i sauti bil qira'a. Yace akwai athar wanda suka zo da dama wanda suke bayanin falalar ɗaga murya a lokacin karatun Alƙur'ani. Yace wa atharun bi fadilatil israr, sannan akwai athar da suka zo wanda suke bayanin falalar kuma ɓoye karatun Alƙur'ani. Ma'ana akwai athar da suka wajen bayyana falalar ɗaga murya, akwai waɗanda kuma suka zo suke bayanin falalar ƙasa-ƙasa da murya. To ya za a haɗa waɗannan? Sai Imamu Nawawi ke cewa qala ulama, to sai malamai suka ce akan waɗancan athar ɗin, waɗannan sun zo suna bayanin falala da daraja na wanda ya ɗaga murya a wajen karatu, waɗannan kuma zo suna bayanin falala da daraja na wanda ya ƙasa-ƙasa da murya a wajen karatu. To ya za a haɗa? Yake cewa wal jam'u bainahuma, yanda ake a haɗa tsakanin waɗannan hadisan ko waɗannan athar ɗin, yace annal israra ab'ad min ar-riya, cewa shi yin karatun ƙasa-ƙasa ko yin karatu a ɓoye shine yafi nesantar da mutum daga faɗawa cikin riya. Ma'ana idan mutum yana karatu haka a ɓoye ko yana yin ƙasa-ƙasa, yakan fi nesantar da mutum wajen faɗawa daga riya, saɓanin yana yi a bayyane. Yace fa huwa afdal fi haqqi man yakhaf dhalik, yace yin karatun a ɓoye shi yafi daraja, shi yafi falala ga wanda yake jin tsoron in ya bayyana zai iya faɗawa cikin riya, wannan sai ya yi shi a ɓoye. Yace amma fa in lam yakhif riya, amma idan baya jin tsoron riya, yana gani ko da ya ɗaga murya ya yi karatu da ƙarfi ba ruwansa, ba wani abu da zai shiga zuciyarsa, ya ce fal jahru afdal, to mutum ya yi a bayyane shi ya fi. Amma yi a bayyane ɗin yana da sharaɗi. To wannan ita ce hanyar da malamai suka bi suka haɗa waɗannan hadisai, wanda ko wannan ya zo akan falalar bayyana karatun Ƙur'ani, wannan ya zo akan falalar yin karatun Ƙur'ani ƙasa-ƙasa da murya. To sai malamai suka haɗa suke cewa na farko dai shi yin karatu a boyan yakan nesantar da mutum daga faɗawa cikin riya, sannan kuma wanda yake jin tsoron riya ɗin to abin da ya fi shine ya a ɓoye. Amma wanda baya jin tsoron riya ko ya ɗaga muryarsa, wannan ya bayyana shi ya fi. Amma ba za ka ɗaga murya ka bayyana karatu ba sai da sharaɗi. Sharaɗi na farko, Allah yi udhi ghairahu, ya zama ba za ka cutar da wani ba. Kamar yaya?
Ba za ka cutar da wani ta wani ɓangare ba. Ya za a yi mutum ya ɗaga murya yana karatun Qur'ani ya ce ya cutar da wani? Eh, zai iya yiwa mana. Min musallin, ba za ka cutar da wani mai sallah ba. Ta iya wani yana gefe yana sallah, kai ka zo kana ɗaga murya kana rera karatu da ƙarfi. Wala Allah wannan karatun naka ya ɗauki hankalinsa, ya kasa tsayawa ya nutsu ya yi abin da ya kawo shi na sallah. Mai yiwuwa ma ya kasa tsayawa ya nutsu wajen shi kansa karatunsa na cikin sallah ɗin, ko kuma ya ta tunanin karatunka har ma ya manta da ruku'u ko sujjada ko makamancin wannan. To ka cutar da shi kenan. Amma in ya zama kai kaɗai ne babu kowa, to sai kai tarerawa. Amma ya zama a masallaci ne akwai masu sallah da dama, wancan a can, wancan a can, wancan a can, to sai kai ƙasa ƙasa da muryarka. Kar ka zama a cikin masallaci ga wani yana nafila, wani sallah ta kubuce masa yana ramuwa, wani yana kaza, kai kuma ka zo kana karatun alkur'ani, ka an ce ai daga murya yana da falala, ka zo kai ta daga murya da ƙarfi kana rerawa, to zaka cutar da wasu. Wannan shine sharɗi kenan. Sannan au na'im, kuma ya zama ba zai cutar da mai bacci ba. To a nan ne wani abu da ake aikatawa zai bayyana a nan. So da yawa a wannan zamanin idan Ramadan ya zo ko a cikin Ramadan, za ga waɗansu ƙarfe 3 na dare za su tashi ma'ana su sa kaset a lasfikar masallaci, kuma su ƙura lasfikar nan, ka ji lasfikar nan karatun nan da ƙarfi har ma su hana mutane bacci. Wannan kuskure ne. Ba inda aka ce kai haka, ka takura wa mutane. Idan kai kake so ka ji, ka je ka shiga ɗakin ka, ka sa rediyo ka kunna ka ji mana, ko ka sa wannan abin nan earphone ka sa ka dinga ji da kanka. Amma kai wani ma ƙarfe 2 da zarar an ce an gama sallar tahajjudi, ƙarfe 2, ƙarfe 2:30, to za su sa kasa da masallacin su, kuma ka ji kasa yana yi da ƙarfi, ba za su cire wannan kasa din ba sai an kira sallah asuba. A ga wannan kuskure ne, wannan ba sunna ba ne, wannan bai dace ba. Kuma wasu in sun yi magana sai a ce ai ba sa son sallah ko ba sa son karatun alkur'ani ko makamancin wannan. Wannan ya saba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin cutarwa ne. Abinda ko kuma wani in an kira irin in an kira kiran sallah farko ɗin nan, kawai sai ka ji sun sa kaset, ai kiran sallah ne na farko, kuma a ƙura kaset din, ka ji kaset din ya damu duk mutanen yankin. Wannan kuskure ne. Eh, jin Qur'ani abu ne mai kyau, amma kuma waɗansu daga cikin bayan Allah lokacin suke hutawa suke bacci. Wannan Qur'anin da za a ɗaga murya sai ka hana su wannan baccin, wanda kuma su a lokacin suke da buƙatar hutu. Wala Allah sun riga sun gama sallolinsu ko sun gama karatun Qur'aninsu, sun gama addu'o'insu, suna so su kwanta su huta. Kai kuma a lokacin za ka sa Qur'ani a speaker ka ƙure ta, kaga sai ka hana su bacci, ka hana su hutawa. In kai kake so ka ji, kai ma ka je ka sa a gidanka ko ka sa a ɗakinka ko ka sa a kunnenka, ka ji iyayen da kake so ka ji. Wannan shine abin da ya fi dacewa. Shi yasa sharaɗi ne wajen bayyanar da karatu ko wajen ɗaga murya da karatu, ko da a lasfika ne ko a rediyo ne ko a menene, ya zama ba za ka cutar da wani wanda yake sallah ba, haka ba za ka hana wani bacci ba. Wannan shine abin da ya tabbata. Aw ghairihima, ko waɗansu suna daga abin da ya shafi nau'in cutarwa. Wala Allah suna gefe suna mitin suna tattaunawa a masallaci, kai kuma ka zo ka ɗauko Qur'ani ka ɗaga murya da ƙarfi ka hana su jin abin da suke yi. Wannan ma gaskiya kuskure ne, ya kamata ka koma gefe ka yi karatunka. Kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare yadda a gare shi. Ta wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi itikafi a masallaci. To yawanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi itikafi, akan sanya masa kamar wata dan tanti haka, akan sanya mai kamar wata sutura inda zai dan samu guri ya kadaita shi kadai a rufe ya ta yin abubuwan sa na ibada ba tare da wani na ganin sa ba. To haka a wannan lokacin sai aka sanya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan sutura din. Manzon Allah na ciki yana ibada lokacin yana itikafi. Manzo Allah na ciki yana zaune, sai ya jiyo waɗansu a cikin masallacin suna karatun Qur'ani, suna ɗaga murya, suna rerawa da ƙarfi, suna ta yi. Shikenan sai manzon Allah ya yi wannan suturar da yake a cikinta, sai ya buɗe wannan abin da tantin da yake a ciki. Yana buɗewa sai manzon Allah ya ce, ala kullukum munajir rabbahu. Sai manzon Allah ya ce, ah, ya nake jin haka ne? Shin dukkaninku ne kuke ganawa da Ubangiji? Ma'ana kowa sallah yake yi, dukkaninku sallah kuke yi? Na ji karatu yana ta tashi, kowa sallah yake ne yake bayyana karatu haka? Sai manzo Allah yake cewa, to ku sani kar fa wasun ku su cutar da wasu, kar ku yadda wasu su cutar da wasu. Ma'ana wala Allah wasu suna itikafi, sun gama sallolinsu, sun gama karatun Qur'ani, suna so su kwanta su bacci su huta. Kai kuma ka zo za ka yi sallan nafila sai ka dinga ɗaga murya da ƙarfi kana karatun Qur'ani. Ko kuma ka zo kana so ka yi tilawa, waɗansu bayan Allah suna bacci, sai ka zo ka dinga yi da ƙarfi ka hana su hutawa. Mai yiwuwa su sun gama karatun su hutu suke buƙata, kai kuma wala Allah yanzu kake so ka yi wannan kai karatunka, to sai kai ƙasa ƙasa kai ma kar ka takura musu. Sai manzo Allah ya ci gaba da cewa la yarfa'u ba'dukum ala ba'din fil qira'a. Sai manzo Allah ya ce kar sashen ku su daga murya akan sashi wajen karatu. Ma'ana kar mutum ya zo yana karatun Qur'ani ya dinga daga muryar shi akan sashi.
Abinda ake nufi, misali a masallaci za a samu ana itikafi ko ana jiran liman, kowa yana karatu. To wannan karatun kar ya zama cewar kowa yana yi da ƙarfi. A'a, idan kowa yana yi da ƙarfi to karatun wannan yana shiga cikin wannan. Wannan kuskure ne. Ya kamata idan kowa zai sai kowa ya yi a hankali, domin wannan yana yi da ƙarfi, wannan yana yi da ƙarfi, to ya za a yi wani ya saurari wani? Kuma Allah ya ce wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Dole in wani ya daga murya to dole wasu kuma su shiru saurare shi. Amma idan kowa yana yi a hankali, ba yanda za a yi wani ya ji wani, barantana a ce dole sai wani ya saurari wani. Sannan kuma idan kowa yana yi da ƙarfi, wani ba zai iya yi ba, saboda karatun wancan zai dinga ɗauka hankalinsa, ya zama ya kasa yin nashi ɗin. To kaga an samu ɗaga muryar sashe da sashe, kuma an samu cutarwa. Amma idan kowa yana yi a hankali cikin nutsuwa, babu wani wanda zai ji wani, barantana ma wani ya ɗaga murya akan wani ko wani ya cutar da wani. Shine abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake nufi. A wata ruwayar, wala yafu ba'dukum ala ba'din fi salat, kar sashen ku su daga murya ga sashe a cikin sallah. Ma'ana musamman a wajen sallar nafila, wannan yana sallar nafila, wannan ma yana yi. Kar wannan ya daga murya yana karatu da ƙarfi, wannan ma ya daga murya. Ko kuma wannan yana sallar farilla, wannan yana sallar nafila. Shi yasa wasu malaman su ce ganin ma in ka zo ka samu ana sallar farilla to dole ne ka bi, kar ka koma gefe kai ma ka tada taka. In ka tada ka ɗaga karatu ne ɗaga karatu, sai a samu shigar karatu. In kuma nafila ne, kowa ya yi ƙasa ƙasa, dan kar sashen ku su bayyana wa sashe wajen karatun Alƙur'ani, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. To sai malai yake ce akwai wata faɗakarwa mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata ya yi nusarwa a kanta. Malai yake cewa labudda minan nutq bil qira'a wa talaffuz bit tilawa li husul al ajr. Malai ce dole ne mutum in zai yi karatun Qur'ani sai ya furta, kuma sai ya yi furici da karatu in yana so ya samu lada. Babu yadda za a yi mutum ya yi karatun Alkur'ani ba tare da na furtawa ba. Bayan da za a yi ka zo ka yi shuru kawai kuma a ce karatu kake. Karatun zuciya, babu karatun zuciya, sai dai tunani. Dole ne mutum ya furta in yana so ya samu lada. Amma duk wanda zai yi shuru ya ce karatun Qur'ani yake bai furta ba, to ba zai samu lada ba. Domin dole sai ka yi furici Allah zai baka lada, in baka yi furici ba za ka samu lada ba. Malai ce amma ma yaf'aluhu al-qalil minan nas, amma abin da wasu kaɗan daga cikin mutane suke aikatawa min qira'atul Qur'an biduni tahrik shafatain, ta hanyar karatun Alqur'ani ba tare da suna motsa harsunansu ba. Ma'ana za suna karatun Alqur'ani amma wai ba sa motsa harshensu. Kaga mutum yayi shiru, harshensa baya motsawa, ya ce kuma wai karatu yake yi. Malai ya ce fa huwa la yahsulu bihi ajr alqira'a, wannan ba zai samu ladar karatu ba. Me yasa? Saboda baya motsa harshensa a wajen karatu. Wannan in yayi shiru ɗin nan tunani yake yi, kuma Allah ba ta yi a yi tunani akan Alqur'ani ba. Allah ta warattil alqur'ana tartila, Allah ta yi a karanta shi ba a yi tunani ba. Shi yasa yayin da ka yi shiru to kana tunani kenan, amma yayin da ka motsa harshenka to ya nuna wannan karatu kake yi. Shi yasa Ibn Baz rahimahullahu ta'ala a cikin ɗaya daga cikin fatoyinsa yake cewa la mani minan nazar fil Qur'an min duna qira'a. Yace babu laifi, ba abin da ya hana mutum ya tsaya ya shiru yana kallon Alqur'ani ba tare da yana karanta shi ba. Yace me yasa? Littadabbur, saboda kawai ya kula da abin da Qur'ani yake faɗa, wa ta'aqqul, kuma ya hankaltu da abin da Qur'ani yake faɗa, wa fahimul ma'ana, kuma ya fahimci ma'anar Qur'ani din. Babu laifi mutum ya shiru haka kawai yana kallon Qur'ani, ma'ana sutura sutura, dan ya fahimci ma'anar Qur'ani, ya hankalci abin da Alqur'ani yake faɗa, sannan kuma ya kula da me Qur'ani yake nunawa. Wannan babu laifi. Ya ce walakin sai dai idan yi wannan, idan mutum yayi wannan, la yu'tabaru qari'a, ba za a ɗauke shi a matsayin mai karatu ba, bai zama matsayin mai karatu ba, kawai zai zama matsayin mai fahimta, mai hankalta, amma ba zai zama mai karatu ba. Wala yahsul lahu fadl al-qira'a, sannan ba zai samu ladar karatu ba, ba zai samu falalar karatu ba, illa idza talaffaza bil Qur'an, har sai ya furta Qur'ani, shine Allah zai bashi ladar wannan karatu din. Amma sai dai Allah ya bashi ladar kallon Qur'ani da tunanin Qur'ani da kulawa da Qur'ani, amma ba zai samu ladar karatun ba, tunda bai riga ya motsa harshensa a lokacin da yake karatu ba. Yace illa idza talaffaza bil Qur'an, sai dai idan ya furta alqur'ani din, walau lam yusma min hawlihi, ko da waɗanda suke gefensa ba su ji ba, ko da waɗanda suke gefensa ba su ji ba, kawai dai ya motsa harshensa haka, ko da haka yake yi, ko da ba su ji ba, to Allah zai ba shi ladan yayi karatu. Amma in dai ba zai motsa harshe ba, to bai yi lafazi da Qur'ani ba, bai yi nutqi da Qur'ani ba, shi yasa wannan ba zai samu ladar karatu ba. Yace saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iqra'ul Qur'an, ku karanta Qur'ani, Fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'a, domin alqur'ani zai zo ran tashin alqiyama shafi'an li ashabihi, wanda zai ceci ma'abuta karanta shi. Kun ga manzo Allah ta yi iqra'u, ku karanta. To shi kuma karatu ba zai yi ba tare da ka motsa harshe ba. Bayan da za mutum yayi shiru yayi gum, sai dai a ce wane yana tunani. Amma da za a ga mutum haka sai a cika wane me yake faɗa ne, ko wane me yake karantawa ne. Kenan a al'adance ma, a ɗabi'a ma, an san motsa harshe shine karatun, amma rashin motsawa shiru shine tunani. Idan mutum ana tare da shi ya shiru haka, sai a cika wane ya fiye tunani da yawa, wane ya fiye tunani. Idan kuma ana tare da shi a ga yana haka, sai a ce wane zancen me kake, zancen zucin me kake, me kake faɗa ne? Wani ya nuna kenan ashe lallai lokacin da ake, ma'ana lokacin da mutum yake furta shi alƙur'ani din, to a wannan lokacin shine yake karatu kenan. Amma lokacin da mutum zai yi shiru haka, to ya nuna kenan tunani yake. Shi yasa idan mutum yana so ya samu lada na karatun alƙur'ani, to sai ya motsa harshensa ne ya samu wannan lada din. Kamar yadda Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin, ya ce wa muradu sallallahu alaihi wasallam bi ashabihi wa alladhina ya'maluna bihi. Ya ce haka kuma manzon Allah yake nufi ga sahabbansa, abin da yake nufi kenan karatun wanda kuma suke aiki da shi alkur'ani din. Kamar yadda hadisai sun zo da dama, kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake cewa man qara harfan min alquran, wanda ya karanta harafi ɗaya na alqur'ani, falahu bihi hasana, yana da kyakkyawa guda ɗaya. Wal hasanatu bi ashri amthaliha, wannan guda ɗayar kyakkyawa za a linka masa kwatankwacinta guda 10, daga nan a yi tarɓanya masa har zuwa yadda Allah ya so. Kenan wannan ya nuna kenan lallai qira'a ba ta yi wa labudda insan an yuharrika shafataihi, dole ne mutum ya motsa harshensa sannan za a ce wannan yayi karatu. Wannan hadisin Imam Tirmidhi ya rawaito shi da Imam Darimi, hadisi ne da sanadi ingantacce. Malai ya ce wala yu'tabaru qari'an illa idza talaffaza bidhalik, ba a ɗaukar, ba a kula da mutum ko ba a ɗaukar mutum a matsayin mai karatu har sai in yayi furici da me, sai in yayi furici da ainihin wato shi alqur'ani din. Kama nassa ala zalika ahlul ilm, kama yadda manya-manyan malamai magabata suka yi bayani. Wallahu waliyut tawfiq, Allah muke neman dacewa. To wannan shine maganganun da Bin Baz yayi akan motsa harshe a lokacin karatu da kuma yin shiru domin kula da alqur'ani da abin da alqur'ani yake faɗa. To malai ke cewa yana daga cikin ladabban karatun alqur'ani shine istihbab ittikhadhi qadran mu'ayyana min at-tilawa yaktubu bihi alqur'an. Shine an so mutum ya zaɓi gwargwadon waɗansu kwanaki ko waɗansu awanni wanda zai sauke alƙur'ani a ciki. Wannan mustahabi ne. Mutum ya ce to ni Allah da duk bayan kwana 7 ko bayan kwana 4 ko bayan kwana 3 nake so in dinga sauke alƙur'ani. Wannan babu laifi, mustahabi ne. Ko ce so nake duk wata an sauke ƙur'ani, ko duk shekara an sauke ƙur'ani, ko duk kwana 60 an sauke ƙur'ani, wannan babu laifi, mustahabi ne mutum ya riƙi waɗansu kwanaki ayyanannu wanda zai dinga sauke alƙur'ani a cikin, wannan babu laifi. Sai dai malaka ce wa qad ikhtalafat adatu salaf fil qadr alladhi yukhtamu alquran fihi. Yace sai dai al'adun magabata ya saba akan gwargwadon adadin da mutum ya kamata ya riƙa dan ya sauke alqur'ani a cikin waɗannan kwanaki din. Fa minhum man kana yahtimuhu fi shahrayn, ma'ana wannan yanayin su kenan, ɗabi'un magabata ya saba akan haka. Daga cikin su akwai wanda shi duk wata biyu yake sauke alqur'ani. Cikin malamai magabata akwai wanda duk wata biyu yake sauke alqur'ani. Wa minhum fi shahr, daga cikin su akwai wanda duk wata ɗaya yake sauke qur'ani. Wa minhum fi ashri layalin, daga cikin su akwai wanda shi kuma duk kwana 10 yake sauke ainihin wato alqur'ani. Wa minhum fi saba, daga cikin su akwai wanda a cikin kwana 7 yake sauke alqur'ani. Wa huwa fi'lul aktharin, wannan shine aiki mafi yawa daga cikin magabata wajen abin da ya shafi karatun alqur'ani. Shi yasa ɗabi'ar malamai magabata ta saba akan gwargwadon abubuwan da suke riƙa wajen hadda alqur'ani. Daga cikin malamai magabata akwai wanda yake sauke qur'ani a cikin wata 2, daga cikinsu akwai wanda yake sauke qur'ani a cikin wata 1, daga cikinsu akwai wanda yake sauke qur'ani a cikin kwana 10, daga cikinsu akwai wanda yake sauke alqur'ani a cikin kwana 7, kuma waɗannan su ne waɗanda suka fi yawa ma daga cikin magabata. Wannan Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala ya wannan bayanin a cikin ainihin wato littafinsa al-Azkar. Daga cikinsu kuma akwai wanda yake sauke alqur'ani ƙasa da kwana 3. Daga cikin magabata akwai wanda yake sauke alqur'ani a kwana 1 da yini 1. Kissar Abdullahi dan Amru dan As, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kissa ce mashhuriya Wadda kuma kasan ta yi irin wannan bayanin. Wata rana Abdullahi dan Amr dan As yake cewa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni iqra alquran fi shahr, ka dinga sauƙi alqur'ani a duk wata ɗaya. Ma'ana ka dinga karanta alqur'ani daga farkonsa zuwa ƙarshensa a wata ɗaya. Qultu inni ajidu quwwa, ya ce to ai ya Rasulullah, ni wani lokacin zan samu kaina ina da ƙarfi yanda zan iya yin fiye da haka. Manzo Allah har manzo Allah ya ce masa to ka karanta a kwana kaza, har inda manzo Allah yake ce masa to faqra'ahu fi saba'in, to ka sauƙi alqur'ani a cikin kwana 7, wala tazid ala dhalik, kar ka ƙara akan haka. To waɗansu sai suka ɗauki wannan hadisin suka ajiye kawai lokacin da za ka sauke alƙur'ani shine kwana 7, saboda haka duk kwana 7 suna sauke ƙur'ani. Faja'ala ba'dhum as-sab'a haddan li aqall ma yuhtamu fihi al-qur'an. Sai wasu daga cikin malamai suka sanya kwana 7 ɗin nan shine haddin iyakar abin da za, mafi ƙarancin abin da za su sauke alƙur'ani a cikinsa. Yani mafi karanci kar ka sauke alƙur'ani ƙasa da kwana 7, ya zama ka sauke alƙur'ani a kwana 7, abin da ya sama da haka, sati 2, sati 3, wata 1, wata 2, abin da ya sama da ka sauke alƙur'ani, amma ka sauke ƙur'ani ƙasa da kwana 7. Haka wasu malaman suka faɗa. Wa ba'dhum ja'ala thalath haddan, waɗansu kuma suka sanya kwana 3 shine haddi li aqallihi, ma'ana mafi ƙarancin da za a sauke alƙur'ani a ciki shine kwana 3. Waɗancan masu kwana 7 sun kafa hujja da wancan hadithin na Amr bin al-As wanda Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin littafinsa, Abdullahi bin Amr bin al-As, wanda manzo Allah yake cewa to ka karanta shi a kwana 7. Sai suka dogara da cewa shi mafi karanci shine kwana 7, kar mutum ya sauke shi ƙasa da kwana 7. Waɗansu kuma suka sa haddin shine kwana 3, kar mutum ya sauke shi ƙasa da kwana 3, kamar yadda shi ma dai hadisin ya tabbata daga Abdullahi dan Amr dan As, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ni iqra al-Qur'an fi shahr, ka sauke al-Qur'ani a cikin wata ɗaya. Qala inna bi quwwa, ya ce ya Rasulullah ina da ƙarfi. Qala iqra'uhu fi thalathin, to ka sauke alqur'ani a cikin kwana 3. Wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito, Imam Al-Albani ya inganta shi. Wasu malamai suka ce babu cin karo da juna, wasu suka ce ai wannan ƙari ne akan wancan. Da manzo Allah ya ce mai 7 sai ce yana da ƙarfi akan haka, sai ce to ka sauke shi a cikin kwana 3. To sai suka ɗauki wannan hadisi mai kwana 3 suka riƙe, suke ce ai mafi ƙarancin abin da ake sauke alqur'ani a cikinsa shine kwana 3, kar a sauke alqur'ani ƙasa da kwana 3, amma za a iya yi sama da kwana 3 ko makamancin haka. Hakanan Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala yake cewa duk waɗannan maganganu da aka yi anna zalika ghairu muqaddar, amma duk waɗancan maganganu da aka yi, wannan ya ce kwana 7, wannan ya ce kwana kaza, ba wani abu ne wanda zai zama abin kaddarawa, ya danganta da yanayin mutum. To ina gani kamar an nuna mun lokaci yayi, insha Allah ta'ala za mu tsaya akan wannan hadisin. Idan mun dawo za mu dora akan abin da ya shafi lokutan da ya kamata mutum ya sauke alqur'ani, musamman a wata mai albarka, watan Ramadan. Wata ne da ya kamata kowa ya riƙe alqur'ani a matsayin wurdi, ya ajiye waɗansu kwanaki da zai dinga sauke alqur'ani a ciki. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladas. Abin da muka kuskure, Ubangiji Allah ya gafarta mana. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين، ليته في كل حين.